Na Talata, 18 ga watan Yuni 2024, wadda ya daidai da 12 ga watan Zulhijja na shekara ta 1445 bayan hijira. Sunana Fatima Yunusa Musa, ga kuma cikakkun labaran. Majalisar Dattawan ƙasar nan ta ce shugaban ƙasa Bola Tinubu zai aike da ƙarin kasafin kuɗin shekarar 2024 ga 'yan majalisar domin amincewa bayan an dawo da shi. Kakakin majalisar ta dattijai Yemi Adaramodu ya shaidawa manema labarai cewa ƙarin kasafin kuɗin na naira tiriliyan 6.6, duk da cewa har yanzu ɓangaren zartarwa na kan ƙididdige shi, za a aike wa majalisar ne bayan dawo da shi a ranar 2 ga watan Yuli. Da aka tambaye shi game da girman kasafin, la'akari da cewa ministan ya ce ƙarin kasafin kuɗin zai ɗauki wani ɓangare na hanyar gaɓar teku, ya ce kasafin kuɗin ya kai naira tiriliyan 6.6. A yayin jawabinsa na ranar 29 ga watan Mayu a taron haɗin gwiwa na Majalisar Dattawa da ta Wakilai a zauren majalisar, Shugaba Bola Tinubu ya ce nan ba da daɗewa ba gwamnati za ta gabatar da ƙarin kasafin kuɗin shekarar 2024. Har ila yau, a makon da ya gabata, ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki, Sanata Atiku Bagudu, a wani taron haɗin gwiwa na kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dattawa da na Wakilai kan tsare-tsare da harkokin tattalin arziki na ƙasa kan ƙudurin ƙarin kasafin kuɗin da aka gabatar, ya bayyana cewa har yanzu ana kan ƙarin kasafin kuɗin. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa babu ƙamshin gaskiya a batun da ake yi na cewa ta sauya sunan titin Murtala Muhammed da ke Abuja zuwa Wole Soyinka. Gwamnatin ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar wadda ta samu sa hannun mai taimakawa ministan yaɗa labarai na ƙasa Rabi'u Ibrahim. Ta ce ta fitar da sanarwar ce domin fayyace gaskiya bayan ganin wasu rahotanni da ke cewa an sauya sunan babban titin. Ta ƙara da cewa a lokacin ƙaddamar da wani sabon titi ne ministan birnin tarayya Nyesom Wike ya baiwa shugaban ƙasa shawarar sanya wa sabon titin suna Wole Soyinka, inda shi kuma shugaban ƙasar ya amince da hakan. Sanarwar ta ce sabon titin shine hanyar da ta tashi daga unguwar Katampe zuwa Jabi, wadda ta haɗe da babban hanyar fita Abuja ta Kubwa da ake kira titin Murtala Muhammad. Gwamnatin tarayya ta hannun hukumar hasashen yanayi ta ƙasa NIMET ta yi hasashen samun tsawa da tasowar gajimare da ruwan sama a yammacin sassan Najeriya daga yau Talata har zuwa ranar Alhamis. Bisa hasashen da aka yi a wannan rana ta Talata, za a fuskanci tsawa a jihohin Borno da Adamawa da Taraba da Yobe da kuma Gombe, yayin da su ma jihohin Sokoto, Zamfara, Kebbi, Kano, Bauchi, Katsina da Taraba za su fuskanci makamancin wannan yanayi. Ana sa ran samun tasowar hadari jefi-jefi a yankunan tsakiyar ƙasar nan da safe a ranar, inda za a fuskanci tsawa da rana zuwa maraice a babban birnin tarayya da Plateau da Kogi da Benue da Nasarawa da kuma jihar Kwara. Haka zalika, hukumar ta NIMET ta ce akwai yiwuwar samun gajimare a yankin kudancin ƙasar nan da safe, inda ake sa ran samun ruwan sama da yammaci a jihohin Ondo, Edo, Enugu da Imo da Ebonyi da Abia da Ekiti da Cross River da Akwa Ibom da Delta da Rivers da Bayelsa da kuma Lagos. A ranar Laraba dai ana sa ran za a fuskanci tsawa da yiwuwar samun ruwan sama a jihohin Taraba da Adamawa da Kebbi, yayin samu jihohin Borno da Yobe da Jigawa da Kano da Katsina da Gombe da Bauchi da Kaduna za su fuskanci makamancin wannan yanayi.